Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci da musulmi ya kamata su kula da shi musamman a ranar Idi shine a dafa abinci, a taimakawa mabukata. Wanda yake da hali yake da iko. Ina magana ga mai hali ga mai iko. Ka sa iyalinka su yi abinci mai yawa, a bi maƙota, a ba su abinci mai yawa mai kyau, ba mai yawa mara kyau ba, tunda an ce za a ba wa Allah ne, a yi shi biri-biri shirme haka wanda ba wanda zai ce ji daɗinsa, wannan kuskure ne. A ba wa mutane abinci, a taimaka musu, a faranta musu. Wanda yake da hali ya raba ɗanyen abinci ga talakawa mabukata wanda ba su da damar da za su iya sayan kwanon shinkafa ɗaya su raba su dafa wa 'ya'yansu. Wallahi wannan nama da aka yanka a zuba a cikin abinci a bawa mabukata. Alal aƙalli maƙotanka ranar sallan nan su ga cewa lalle kai ɗinnan mutum ne wato jawad, mutum ne kai sakhi, mai yawan kyauta. Ku koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce annabi sallallahu alaihi wasallama kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadun nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah ya fi kowa kyauta, kuma mafi kyautar annabi sallallahu alaihi wasallama tana bayyana ne a watan Ramadana. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Manzon Allah yana bada kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Idan Ramadana ya zo yana bada kyauta, wato kyautarsa kamar iska wacce aka sako ta, kaga iska in ta zo kowa yana amfanuwa da ita. So wannan yana da muhimmanci mu kula da wannan. A bawa mutane sutura, wanda yake da hali ya dinka mutane kaya, a raba mutane ya diddika dan su je su dinka su tafi sallar idi cikin mutunci da daraja. Ziyarce-ziyarce abubuwa ne masu kyau. Manzon Allah ya kwadaitar da mu akan ziyartar juna. 'Yan aljanna hatta a aljanna suna ziyartar juna. Mutanen kirki a nan duniya ba sa sakaci da yin ziyara. A je a gaida malamai a gidajensu, a gaida abokanai a gidajensu, a gaida aminai, a gaida 'yan uwa, a bawa yara dama su je gidan danginsu tunda an yi hutun makaranta. A ɗauki iyalai a kai su ƙauyuka, waɗanda suke da ƙauyuka su rinka ɗaukan iyalan suna kai su ƙauyuka, a je a yi zumunci. Lokaci ne na farin ciki, lokaci ne na jin daɗi, lokaci ne na yalwatawa yan uwa. Amma mutum ya zo ya ninkime iyalinsa ya hana su fita, baya barin su su je su gaida iyayensu, baya bari su gaida abokanansu, baya bari su gaida danginsu. Wallahi wannan ba daidai bane. Dan manzon Allah da kansa yana raka matansa unguwa. Manzon Allah da kansa yana raka matansa unguwa. So mu ba da dama mu kai 'ya'yanmu ƙauyuka, mu kai su gidajen abokananmu, a yi zumunci, a ƙulla ƙauna da juna. Wannan zai yi kyau dukkan a ranakun sallah a samu waɗannan attazawur da sakin fuska da sanya sutura mai kyau, a yi kwalliya, a yi ado. Wannan abun sha'awa ne. Kuma abin da ake so ranar sallah mutum ya sa farin kaya. Manzo Allah yana cewa ana son farin kaya. Albisu min thiyabikum albayad, ku rinka sanya farin kaya, fa innaha min khairi thiyabikum, shine mafi alheri a cikin suturarku. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku rinka binne mamatanku da irin waɗannan fararen kaya, shine likafani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.